Darasin da ya gabata mun yi magana akan an-nun wal mim al-mushaddadatain. Labudda suna tare da ni gunna. An-nun hadhihi wal mim ma'ahuma gunna. Shi yasa idan an ce inna, za ka ce lamma, inna, sai harfu gunna mushaddad, lamma harfu gunna. Kenan mun gane cewa wa'annan labudda min al-gunna, sai muka fara yin magana akan gunna a darasin da ya gabata. Mun yi magana al-gunna takhruju min al-khayshum. Khayshum hada nan shi ake cewa khayshum, ba wannan abu khirqa ne fi dakhil al-anf. Wannan khirqa wanda ta shiga cikin hanci can nan ita ake cewa al-khayshum. أن الغنة تخرج منه، من غنة تنتهي الكتاب. Misali, in nace inna, idan na rufe wannan kan hanci, to toshe numfashi kawai ne. In nace in, wannan toshe hanci kawai ne. Amma idan na ce in, kaji ko, hadhihi hiya al-gunna. Amma na ce in, wannan ba za a ji gunna anan ba, don al-gunna takhruju min al-khayshum. Al-gunna sautu alladhi murakkabun fi jismi an-nun wal mim. An-nun hadhihi wal mim, gunna tana a jikinsa. Sannan abin da za mu gane, ikhtalafa al-ulama, malamai sun yi saɓani wajen me, shin al-ghunna nisbiya am miqdariya? Gunna kan nisbiya ce ko miqdariya ce? Idan kulna nisbiya, shine tana bin munasaban yanda mutum yake karatu. Idan mun ce miqdariya, tuqaddaru bi harakataini alqabd aw albast. Idan muka ce miqdariya ce, da yawa daga cikin malamai kadiman wa haditha sun tafi akan cewa ita gunna miqdariya ce, kenan Allah tujawiz harakatan, la tujawiz harakatain. Gunna harka biyu ne, immal qabdu ayi haka, wa immal bastu, ko hannunka na haka kai haka. Sun ce biyu. Misali, in na bada suratul Nas, in ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. A miqdariya kenan nayi gunna Allah tujawiz, ka ta wuce harakatan. Waɗanda suka ɗauka gunna miqdariya ce. Hunaka min ulama aidan hadisan qadiman wa haditha, waɗanda suka ɗauka cewa gunna nisbiya ce. Me yasa? A maratibul qira'a muna da at-tartil, muna da al-hadar, muna da kaza da kaza, kowa da irin yadda yake karatu, sai suka ɗauka gunna nisbiya. Kenan idan muka ba da misali da manya-manyan ƙurra'u na duniya, mu ɗauka a Sheikh Khalilul Husri rahimahullah, mu ɗauka a Sheikh Muhammad Siddiq al-Minshawi rahimahullah. Idan mutum ya dubi yadda suke Minshawi yake karatu da yadda Khalilul Husri yake karatu, zai ga da bambanci. Yanda suke gunna su da bambanci, saboda salon karatunsu da bambanci.
Amma abun da kawai malamai sai malamai suna gani a wannan lokaci, ana ganin gunna nisbiya ce. Me yasa? Saboda yanzu idan mai shawe zai ce misali, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu bi rabbin nas. Nishawi ya karanta haka misali. Idan Khalilul Husri zai karanta misali, zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda yanda yake da salon karatu, sai suna ganin watan gunna a nisbiya ce, ba miqdariya bane. Amma me ma'auninsa? Ma'auninsa kawai shine Allah tujawizul hadda, Allah tujawiza al-hadda. Ma'auni babba shine kada ka ƙetare iyaka. Idan ka ɗauka nisbiya zamaniya, to kar ka ƙetare iyaka. Me yasa? Sun ce la tahsabi tajwida maddan mufrita aw madda ma la madda fihi liman. La tahsabi tajwida maddan mufrita aw madda ma la madda fihi liman. Kada ka yi zaton tajwidi jan madda ya wuce iyaka, ko ka ja wanda bai da madda. Dan zinil harfa la takhrujhu an haddi waznihi, fa wazni hurufi dhikri min afdalil birr. Kenan in za ka yi harufanka ka auna su, kada ka ƙetare iyaka. Ba abun da za ka auna a duniyan nan ake so ka masa sikeli ka auna shi fiye da harufan Alƙur'ani, li'annahu, me yasa? Kalamu rabbil alamin. Ganin lokacin da aka ɗiba wa shirin ya riga ya gabato, naktafi bi hadha alqadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.